Ce wadda ake bayarwa kafin a fita sallan idi, aka fi so a bayar da ita, kuma ana bayar da sa'i ɗaya ne ga kowane, wato za a fitar ma kowane mutum. Ko dai mutum a fitar mishi ko ya fitar, in ya zama yana da arziki na kanshi ya fitar wa kanshi, in bai da kuma wanda ke ciyar da shi ya fitar mishi, wato babba da yaro duka, uwaye da yaya duk ana fitar musu. Saboda haka, amma wanda yake bai da shi kuma bai da abin da zai ci na wannan yini, wannan ta faɗi a kan shi, sai dai shi a bashi ba dai ya fitar ba, domin nashi Allah ya la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha.
To malam, kamar daga wane lokaci ne ya kamata a ce an fara ba da ita wannan zakka?
Ita ne tana wajaba akan mutum tun daga faɗuwar rana, wato na inda yau ne za a ga watan jaririn watan Shawwal, to daga yau ne daga faɗuwar rana. Ma'anar shi da mutum zai kai har faɗuwar rana cikin dare, kaga ta wajaba kan shi, ko ya mutu sai fitar mishi, shine ma'anar shi. Sannan kuma ana son a fitar da ita kafin a tafi idi.
To wato ba a son har a dawo idi ba a ba da ita ba.
Eh, ba a son har a dawo idi ba da ta kyau, amma wanda bai samu ya bayar ba to ta zama qada'i, sai qada'in ta ya bayar ko lokacin da ya sauƙaƙa, amma dai bai samu ladan zakatul fitr ba.
A ƙasashe kamar na Turawa za ka ga inda akwai masallatai, za ka ga masallatai suna rubuta cewa kuɗin zakatul fitr naira kaza ko euro kaza ko dala kaza haka a ba su.
Haka.
Kamar ana ba da kuɗi?
Eh, to asali dai ya danganta daga mazhab. Nan dai kasan mu nan Malikiya da muke bi ba a ba da kuɗi, haka ake bayarwa. To amma kuma na san cewa wanda ke Turai, kai har ƙasashen Larabawa ma yanzu haka ba ma masu karɓan wannan. Waye in ka ba mutum shinkafa, sa'in shinkafa me zai da shi? Mutane sun wadata. To kaga wannan in an mai da shi kuɗi ana tura shi ƙasashe fakirai, to wannan babu laifi, domin wannan fatwa ce ta Abu Hanifa. Amma mu a ƙasar nan tunda akwai mabukata a fitar da hatsin nan kamar yadda shari'a ta ce.
Ita zakatul fitr ɗin nan kamar menene muhimmancinta?
Muhimmancin ta wajiba ce, dole dole sai kowa sai an fitar mishi wannan zakka, sai dai wanda ya zama kamar bai da shi gaba ɗaya. Amma muhimmancin ta koko hikimar yin ta shine ran sallah, ran idi, ba a son a samu wani ya zama cewa yana bara, yana wulaƙanta kanshi, domin ranar farin ciki ce, an ƙara azumi.
Wanda misali zai ba da ita wannan zakka, akwai wani irin girman arziki da yake da shi wanda sai mai irin wannan arzikin ne zai iya fitarwa, ko dai wanda ke da abincin kansa?
Oh, a ce wai tana da nisabi, ba ta da nisabi. Nisabin ta shine dai ya zama ka mallaki abincin da zaka ci na yini na sallah. In ka mallaki abincin da zaka ci na yinin, to abin da ya saura ya zama dole sai ka fitar da zakatul fitr. Ka fitar ma kanka, ka fitar ma kuma duk wanda ya zama ciyar da su wajibi ne. Akwai wani kuma ɓangare da ya kamata mutane su lura da shi, ma'aikatan gida. Ma'aikata iri biyu ne. Akwai ma'aikatan da ba kai kake ciyar da su ba, to ba ka fitar musu. Amma ma'aikatan da suke zaune tare da kai, kai kake ciyar da su, wajibi ne ka ciyar da su cikin yarjejeniyar aiki, to wannan sai an fitar musu su ma da zakatul fitr.
Ko za a ɗan ƙarin haske akan abincin haka da za a iya badawa?
Mutane za su duba garin su, mane ne mutane suka fi ci. In sun fi cin shinkafa, shinkafa, in masara ne, masara, duk abin da ya zama shi ne mafi yawan abincin al'umma shi ake fitarwa.
To wanda ya yi ita wannan zakatul fitr ɗin ya samu ya bayar da ita, wane irin lada ake sa ran zai samu?
To insha Allah za ta kankare mishi duk kurakurai da ya yi a azumin shi. Kuma abu ne na samun lada, dama ita zakka kullum tsarkake mutum take yi.
To Sheikh, ban sani ba ko akwai wani abu da kake son ka ilmantar da a faɗakar da jama'a akan ita wannan zakka da ba mu kai ga mun tambaya.
Abin da ya kamata a faɗakar da mutane shine wata al'ada da mutane ke yi a tattara a ba wani, a'a, sai an rarraba ta ga fakiri, wanda ya ba wanda ba fakiri ba to su zakkar shi ba ta yi ba.
Wato kamar bai kamata a ba a tattara ta a ba mutum ɗaya ba kenan, a samu mutane da yawa wanda suke.
Ya kamata ba a tattara a ba mutum ɗaya ba, sai dai in babu fukara ɗin shi kaɗai ya rage, to wannan sa ya bashi. Amma zakka ce wadda ake so ta zama abincin mutane ranar idi, ba a son wani ya zama ya ce gashi yana yunwa, ya zama kowa ya wadata.
Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi, muna godiya sosai.
To alhamdulillah, to Allah taimaka.
DW Hausa.